Alhamdulillah ‘yan uwa, za mu yi amfani da wannan dama mu jinjina ma Maulana Professor Ibrahim Makari da kuma wannan ƙungiya tasa mai suna Kafilatul Muhabba game da irin gudunmawar da take bayarwa ta addini. Allah shi yake faɗa yake cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai yi aikin alkhairi, Allah shi zai ga aikin da kuke na alkhairi, manzon Allah zai gani, sannan mu'mine ma za su gani. Dan ka fito ka aikata wani aikin alkhairi wani ya gani ya koyi da kai, wannan abu ne mai kyau. Man dalla ala khairin ka fa'ilihi. Duk wanda ya nuni aka aikata wani aikin alkhairi, to za a ba shi lada kamar wanda ya aikata aikin alkhairin. Wannan ƙungiya ta Qafilatul Mahabba ta saba ba da gudunmawa da taimakawa, kamar yadda idan ba mu manta ba lokacin da ibtila'i ya faɗa wa 'yan uwanmu 'yan maulidi a Tudun Biri, a Tudun Maulidi, mun ga irin gwaggwaɓan gudunmawa da wannan ƙungiya ta Maulana Professor Ibrahim Makari Qafilatul Mahabba ta kai na gudunmawan abinci da suturu da abin da ya kama da haka. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, ba wannan shine farko ba, tun tsawon lokaci wannan shine aikin Maulana Professor Ibrahim Makari, gina makarantu da asibitittuka da kuma taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi. Kamar a cikin watan Ramadana irin haka sukan ware abinci mai ɗimbin yawa, ba wai a gari ɗaya ba, garuruwa na Najeriya ko ina na arewacin Najeriya domin taimaka ma al'umma. To saboda haka muna jinjina ga wannan ainihin ƙungiya ta Qafilatul Muhabba, sannan muna jinjina Maulana Professor Ibrahim Makari, sannan muna kira ga mawadatanmu, ga malamanmu masu rufin asiri wanda Allah ya hore musu, a taimakawa waɗanda ba su da shi a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana har ma wajen watan Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na cikin taimakon bawansa matuƙar bawa yana ainihin yana taimaka ma ɗan uwansa. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku don kuma zai tabbatar da digadigan ku. Saboda haka muna godiya ga wannan ƙungiya ta Qafilatul Mahabba ƙarƙashin jagora Professor Ibrahim Makari. Allah ya saka mai da alkhairi ga wannan taimako da yake ba al'umma da kuma ainihin membobin ƙungiyan gabaki ɗaya, su ma Allah ya saka musu da alkhairi wannan jajircewa da suke yi ta hanyar taimaka ma al'umma. Kuma muna kira da masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu da malamanmu, kowa ya zo ya koyi da wannan kyawun aiki na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah mai sanyin hali, Maulana Professor Ibrahim Makari. Allah ya ja kwana, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah 'yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzalallahu shifa'an. Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da magani, maganin wannan cutar. To wannan asibiti namu, Islamic Medicine Center, ya yi tanaji abubuwa ƙwararru na addinin musulunci waɗanda muke aiki da su don kulawa da lafiyan al'umma. Ƙofa a buɗe take, duk wanda yake da damuwa, matsala na rashin lafiya ne, ciwon hawan jini, ciwon malaria, ciwon typhoid, ciwon suga, ciwon hanta, ciwon HIV, abin da ya shafi ɓangaren kuma irin su sihiri, irin su maita, irin su aljanu, irin su kambun baka, matsalar abin da ya shafi harkan kasuwanci, harkan ofis, harka na siyasa, duk wani abu da zai iya kawo ƙalubale a rayuwa, wannan kafa tamu ta tanaji magunguna. Duk inda kake za a aika maka da magani gami da kowace irin matsala. In abin da ya shafi iska da sihiri, duk inda kake za a gabatar da aiki, kuma alfarman manzon Allah hakan zai rabu da kai. Wannan namba da kuke gani ita ce namban da ake neman mu, 08163376966. Insha Allahu duk inda kake a duniya za mu gabatar maka da aiki kuma za ka yi godiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.